شكورا. فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Juma'a 29 ga watan Al-Muharram, hijira 1439, wanda ya zo 20 ga watan 10, 2017. Muna cikin wannan ƙasa ta Ghana, a wannan babban birni na Accra, a wannan unguwa ta Tegu. Menene ma'anar Tegu? Tare da manya-manyan shehinai ƙarƙashin jagorancin wannan tafiya, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abubakar Giro Argungu, ba Gero ba, Giro Argungu, tare da Sakatare General Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, bulldozer na rushe bid'a, da kuma katafaren alaramma, gashi a dama na koshashe, da kuma wancan da ya alaramma mahaddata Alkur'ani aya 6,014, da aya da kanewa za su kawo maka ita. Aya 6,000 ne a cikin Alkur'ani da 214 a Warsh, 6,236 a Hafs. To da bambancin da aka ɗiga aya, amma duk tana cikin wannan ƙwaƙwalwa. Ka ce aka aya za su kawo, to Allah ya ƙara albarka. Yan uwa, muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuka yi mana kyakkyawan tarba a wannan zuwa da muka yi domin buɗe wannan masallaci da aka sa suna Jami'u Abubakar As-Siddiq, wato babban masallacin Juma'a na babban sahabi Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu. Wannan lokaci na Sheikh Kabiru Haruna Gombe ne, shi ya kamata ya taso ya zazzaga mana karatu. To amma an ce dan gabatar da wani abu kafin ya zo. Abin da zan magana a kansa shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na zaɓi a cikin 'yan mintuna ne magana akan ganin Annabi, cuwa-cuwa ta yi yawa. Kawai sai mutum ya ce wai Annabi ya zo ya ce masa kaza, wannan ya ce Annabi ya zo ya ce a yi kaza, wannan ta ce ta ga Annabi. Kwanan nan ma wata cuwa-cuwa da aka shirya a wani ƙauye, sai da suka ci duka da.
Da annabin nata da ita suka ci duka, sannan jama'a suka gane. Kawai sai ta ce wai annabi yana bayyana, tana ganin sa kuru da kuru, kuma yana ba ta saƙonni ta gaya mutane. Da yake jama'a suna son annabi, duk abin da aka ce annabi sai jama'a su ta layi. To suna ƙaunarsa, sunnarsa ce ba a koya musu ba. Amma ƙauna ne mutanen Afirka, ni ban ga a duniya mutanen da suke ƙauna annabi irinsu ba. Duk abin da kake komai muninsa kake na annabi ne sai su kama. Sai dai kai malami ka cuce su ko ka shiryar da su, amma dai ka ci abu na annabi ne komai muninsa sai su karɓa. Wannan ya jawo wanda yake son ya yi ta a Afirka, yake son ya yi cuwa-cuwa, yake so ya yi damfara, in ya ɗauko wani jabin abu ya san ba za mu karɓa ba, ba za mu yadda ba, to sai ce daga annabi ne. To ko wannan mata sai ta ce tana ganin annabi, jama'a suka cika a gidanta. To ƙarshe suka ce su ma suna son su ga annabin. To kuma ƙarya take dama, ba ganin annabi take ba. Sai ta samu wani saurayi cewa ya sa fararen kaya, sai a nuna wa mutane shi a matsayin annabi. Ta samu ɗan farin saurayi ya ci kwalliya ya sa fararen kaya, sai ta ce wa jama'a ta ɗauka gidadancin mutane ya kai haka. Sai ta ce to za ta nuna musu annabin. Shikenan sai aka ce a dinga shiga ɗaki za a ga annabi. To dama akwai wasu mutane sun zo da bulalai, sun ji labari. Shikenan suka shiga, suka tare da mutum da fararen kaya yana murmushi. Wanda suka fara shiga da yake jahilai ne har sun ga, la wallahi ni ma na ga annabi, kai ma ka ga annabi, wallahi na ga annabi. To dama akwai security da aka tura gurin. Yana shiga security nan sai kan mutumin nan da ya tabbata sai tashi zai gudu, sai aka danƙe shi. To da ya ci bulala, ya ci duka, wannan annabin ƙaryan da ya ci duka sai kama kuka. Aka kama ta, aka kama shi, aka kai su wajen polis. Aka tambaye su me dalilin da kike ƙarya kin ga annabi kuma kuka haɗa baki da wannan ya fito a matsayin annabi. Ka ce wallahi talauci ne ya dame su, suna son su samu kuɗi, sun ga mutane an ce annabi suna ba da kuɗi. To dalilin shirya wannan cuwa-cuwa kenan. Ina zaune a Hisba a Kano, sai aka kamo wata mata, 'yan Hisba suka kamo wata mata da take cewa tana ganin annabi. Kina ganin annabi? Eh. To ya kika gan shi? Ƙarshe dai muka fahimci wannan mata ita kanta mahaukaciya ce, tana da larura, tana da taɓin hankali. Ta ce wa annabi ne ya ta magani, ya ce wata dinga ba mutane magani. Ƙarshe bayan bincike muka gano su ma cuwa-cuwa ce da damfara, ba magana ganin annabi. Amma ka ga irin jama'ar da suke taruwa sun fi mutanen da suka taru a wa'azin nan, wanda suka taru suna layi domin an ce an ga annabi. Sannan nan a cikin Nijar na ga a bidiyo wata yarinya da abin ya ƙasun ba ma sha ta ita 'yar annabi ce. Ko ba ku ga bidiyon ba? Malamin da ya je mata interview ya ce ta karanta ayatul kursiyu, babu ayatul kursiyu, amma ta ce tana ganin annabi, kuma jama'a suna ta taruwa ana gaishe ta, wai ta ga annabi. A nan cikin Nijar aka dinga yawo da bidiyon cewa ga wata wai ita 'yar annabi ce. To ban san Fatima ce ko Ruqayya ko Ummu Kulsum ko Zainab. Kuma 'yar annabi sai ki fito baki kirin, baki wulik, baki sidik, baki dilim, kuma mummuna, ko ba kya jin larabci, kuma 'yar annabi ce. Kai wannan bata ko 'yar Malam Kabiru Gombe aka ce wannan gaskiya ya kamata a sake lale. Ne mamaki. To sai na ga abin yana faɗi, mutane in suka rasa kuɗi, to sai suwaye suka buɗe wa mutane wannan ƙofar?
Waɗannan shehinnai da suka halakar da al'umma suka buɗe ƙofar cewa za a iya ganin annabi ƙuru-ƙuru har a karɓi wani saƙonni daga hannunsa. Su suka buɗe wannan ƙofar. Lokacin da wani shehi ya bayyana, almajiransa suka fara ziga shi suna shi Allah ne. Suka yi waƙoƙi guda 11, duk a ciki Allah ake zagi, ana yaban wannan shehin. Aka kawo min waɗannan waƙoƙi guda 11, na ji su ɗaya bayan ɗaya. Muna shirin me ya kamata mu yi, sai ɗaya daga cikin waɗannan mabiya wannan shehi sai suka shirya maulidi a wata unguwa. Da aka je wajen maulidin, aka ziga shehinnai, aka ziga shehinnai, sai wani ya karɓi sifika, a ciki ya zagi annabi. Kalmar da ya faɗa ba za ka iya maimaita ba ta ko a matsayin misali, wanda duk wannan abu ya yawo a Facebook, a WhatsApp. Wannan ya sa hankali ya tashi, mutanen unguwa suka mata a cikin gida suka dinga ɗauko taɓarya da muciya. Da kyar da 'yan hizba da 'yan sanda suka iya fito da mutanen nan daga cikin lungu. Aka je aka danƙa su a hannun 'yan sanda. Muka sa aka je aka kamo shehin da duk almajiransa gaba ɗaya. Ya zo ya zauna a gabana da almajiran. Na ce, kai ne kake koya wa mutane wannan aƙidar? Sai ce, ai na koya musu ne a sirri kuma ban ce su bayyana ba. Na ce, ka yadda kenan kai kake koya musu. Saboda haka muka tattara su, muka rubuta cewa sun zagi Allah da annabi, ga hujja, muka kai su kotu. Alƙali ranar da za a yi shari'a, jama'a suka cika, suka zo za su ƙone mutanen a gurin kafin su shiga kotu. Da kyar 'yan sanda suka iya fitar da su. Sai aka ɗauki manya-manyan, sai aka kai su ƙiri-ƙiri a Legas, shine babban kurkukun Najeriya. Shi wannan da ya gaya annabi wannan mummunan magana yana ƙiri-ƙiri. Sai rubuto wata wasiƙa daga ƙiri-ƙiri wanda na samu kwafi, yana nan a ofis ɗina. A cikin wasiƙa yake cewa ya tabbatar shi kafiri ne, ya tabbatar kalmar da ya gaya annabi ta sa ya yi ridda, amma yana neman, ba mu ya rubuto wasiƙa kai tsaye ba, ya aika ta ne zuwa ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano, sannan CC kwafi zuwa ga shehinansa da kuma ƙungiyoyin addini, daga ciki ya saka mu. Muka ce to abin da bai sani ba, mai ashifa ya ce duk mutumin da ya zagi annabi yana sane, to wannan alhakin ba za a sauke masa shi ba. Idan ya gane kuransa ya ce ya tuba, sai a yi masa kisa irin na haddi, shine a kashe shi a gadon iyalansa. Idan bai janya magana ba, sakamakon ta ya jawo za a kashe shi, to sai a yi masa kisa irin na ridda. Shi kuma kisa irin na riddan an wa mutum shi, to ba shi da haƙoƙi guda 10. Na farko, ba za a yi masa sallah ba, ba maganar likafani, ba wanka, ba sallah, ba za a raba gadonsa ba, matansa ba za su yi takaba ba, ba za a zartar da wasiyarsa ba, ba za a yi masa addu'a ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Duk wasu haƙoƙi nasa an rushe. Kai ba ma za a kira shi musulmi ba. Wanda ya kira shi musulmi, shi ma musuluncinsa ya shiga hatsari. To in bai janye ba aka kashe shi aka haka. Amma in ya janye, sai a yi masa kisa irin na musulunci, za a binne shi a makabartar musulmi, za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, za a raba gado, matansa za su yi takaba, za a zartar da wasiyarsa. Amma kuma sai an kashe shi duk da haka, kisa irin na shari'a. To kun ga abin da ya faru, daga darajar wasu mutane da ake fiye da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana da wani sharhi na Muwaɗɗa, sunansa Tanwirul Hawalik na al-Imam Suyuti. To ya kawo wata ƙissa Wacce ta faru a lokacin Izzuddin bin Abdussalam. Wani mutum yana zaune, sai bacci ya ɗauke shi, sai mafarki, sai ya ga wani wanda ya ganin, sai ya ce masa shi annabi ne. Sai ce ma, ina maka bishara, akwai kuɗi a ƙarƙashin wani dutse, ka je ka ɗebi kuɗin, naka ne, kakkai zakka. Ka ɗebi kuɗin, naka ne, amma kada ka kuskura ka fitar da zakka. Mutumin ya farka daga bacci, ya tafi gindin dutsen, ya tona, sai ga kuɗin yadda aka faɗa. Ya ɗebo kuɗi ya kawo gida, sai ya nemi wasu malamai, ya ce musu, jiya na yi mafarki na ga annabi, annabi ya ce min na je ƙarƙashin wani dutse akwai kuɗi in ɗiba, amma kada na fitar da zakka. Sai waɗannan malamai suka ce, a ya yi dama annabi ne ya zo da zakka, tunda ya ce kai babu zakka a kanka, shikenan ka je ka ci kuɗinka. Sai bai gamsu ba, sai tura ma Izzuddin bin Abdussalam, sultanul ulama, da fatawa. Sai Izzuddin ya ce, wallahi ba annabi ba ne, wallahi baka ga annabi ba. Annabi ba zai taɓa gaya maka abin da ya saɓa wa shari'a ko musulunci ba. So da haka shaiɗan ka gani ya ce maka shi annabi ne, amma bai yi kama da annabi ba. Wanda wannan shine bambancin abin da mutane ba su gane ba. Shaiɗan yana iya zuwa ya ce maka shi annabi ne, amma ba za su yi kama da annabi ba. Shi sa annabi ya ce, wanda ya gani ni ya gani. Sai ce domin shaiɗan baya kama da ni. To kama da annabi fuska huɗu ce, domin abubuwan da aka rawaito mana game da annabi guda bakwai ne. Siratun nabi qabla al-ba'sati, siratun nabi ba'da al-ba'sati, aqwalun nabi, af'alun nabi, taqriratun nabi, sifatun nabi al-khalqiyya, sifatun nabi al-khuluqiyya. Ku riƙe waɗannan ƙa'ida guda bakwai. Duk mutumin da ka gani ya ce maka shi ne annabi Muhammadu a mafarki ko a farke, ka auna shi da abu bakwai. In ba annabi ba ne, za ka gane da waɗannan sikeli guda bakwai. Amma sai ka karanta abu bakwan sannan za ka iya sanin sikelin. Ka san tarihin annabi kafin a aiko shi. Sai ka ga cikin abin da mutumin nan ya faɗa bai yi kama da abin da yake na tarihin annabi kafin aiko shi ba. Annabi ne? Ba shi ba ne. Na biyu, daga aiko annabi shekara 40 zuwa shekara 23 da yana isar da saƙon Allah, sai ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu wanda ya ci karo da wannan sira ta annabi ta tsawon shekara 23 bayan annabta, to ba annabi ba ne wallahi. Na uku, sai ya faɗi wata magana, magana sai ka ji ba irin maganar da aka saba ji ta annabi ba ce. Domin yanzu akwai abin da in ka ce Sheikh Abubakar Giro ya faɗa, zan ce ma ƙarya ne. Amma akwai abin da ko ban ji ba, in ka ce ya faɗa, zan ce gaskiya ne, saboda na shekara sama da 25 ina jin wa'azinsa, ina ganinsa, na san abin da zai iya faɗa, na san wanda ba zai iya faɗa ba. To matarka ma da ɗanka da abokinka, akwai abin da za ka haddace nasu saboda daɗewa tare. Yanzu akwai abin da da an ce maka wane ya yi kaza, ka ce zai iya, wallahi zai yi, halinsa ne. Amma akwai abin da da an faɗa ka ce kai, haza buhutanun azim, saboda bai yi kama da maganganunsa ba. To sikeli na uku da ake gane annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki shine ya faɗi maganar da irin ta yake faɗa, bai ƙara maka wani abu na shari'a ba, bai rage maka wani abu da aka sani a shari'a ba. Amma sai ka ga mutum kamar yadda wannan ɗin ya ce ya ga annabi ya ce kada ya zakka, kaga ba annabi ba ne. Sannan abu na huɗu, kada ayyukansa da ya aikata a cikin yadda ka gan shi su saba da ayyukan annabi. Sai ka ga mutum yana tsalle, yana rawa, sai ce maka shine annabi. Annabi yana haka? To kaga wannan ba irin ayyukan annabi ba ne. Ko ka gan shi daga jaja, wargajaja, har butsatsa, kaga ba annabi ba ne. Ko ka gan shi dan dukununu, wannan ba annabi ba ne. Saboda ba haka abin nan ɗin annabi yake ba. Ko kuma irin abubuwan da ake yi a zamanin annabi ya tabbatar, sai kaga ya zo ya tabbatar da akasinsu, wallahi ba annabi ba ne. Abu na shida, halittarsa Sai ta zama ba irin wacce aka saba gani ta annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne zankalele. Sai kaga wani mutum dogo zankalele, sai ce shi annabi ne. Za a yadda? Annabi ba gajere ba ne, ba wada ba ne, ba darawada ba ne. Sai kaga mutum wada ko darawada, sai ce maka ɗan guntu dab da ƙasa, sai ce maka shine annabi. Ka ce kai ina karamaka, wani abin da ya daban, ba annabi ba ne. Sai kaga mutum baƙi ƙirin, baƙi wulik, baƙi siɗik, baƙi dulum, sai ce maka aini ne annabi Muhammadu. Ka ce anya, annabi Muhammadu ba baƙi ba ne, ba gau ba ne, ba tas ba ne, ba fas ba ne, kyakkyawa ne. Sai ka ga wani mutum mummuna, sai ce maka shine annabi. To annabi ba mummuna ba ne, ba annabi ka gani ba. Shaidan ne yake so ya kwaikwayi annabi, ya kasa, sai zo a mummuna. Yanzu wani sai ya mun waya ya ce akara makalla, na ga wani mutum a goye a bayan wata mata jariri, kuma ya ce min shi annabi ne. Ya ce ba akara makalla, kuma ka yadda? Ce to ai an ce in annabi, in kaga annabi shi ka gani. Ce to ai ba annabi ba ne wannan. In kaga annabi yadda yake to shi ka gani, amma in kaga wani abu ba yadda annabi yake ba to ba annabi ba ne. Domin annabi ya ce shedan ba zai iya kama da ni ba. Kenan in ba zai iya kama da annabi ba, zai yi me? Zai zo da wata kama da ba ta annabi ba ya ce shi annabi ne. Abinda waɗannan mutanen suka kasa ganewa kenan. Ba mun ƙaryata mafarkinku ba ne, abinda kuka gani a mafarkin ne, ba annabi ba ne. Za ka iya ganin shaidan baki ya ce maka annabi ne, saboda ba zai iya zuwa a siffar annabi ba. Khalqiya, khuluq, halin manzon Allah. Sai ka ga mutum ba shi da hali irin na manzon Allah, ba shi da siffa irin ta manzon Allah, ba shi da maganganu irin na manzon Allah, ba shi da ayyuka irin na manzon Allah, ba shi da halaye irin na manzon Allah, sirarsa ba ta kama da manzon Allah ba, halittarsa ba ta kama da manzon Allah ba, maganganunsa ba su yi kama da irin maganganun manzon Allah ba, sai ce shi annabi ne, sai ka yadda? To shi yasa Izzuddin bin Abdussalam, sultanul ulama, sai ce wallahi ba annabi ba ne. Annabi ba zai ce ka ɗau kuɗi kuma ka kai zakka ba. Yace ka san abin da zai faru, je ka ka fitar da zakkar kuɗin ka gani. Mutumin ya je ya ƙirga iya haƙƙin Allah a ciki, yana bayarwa sai ya nemi kuɗin ya rasa. Yana fitar da zakka sai ya nemi kuɗin ya rasa. Saboda dalili, shaiɗan ne ya shirya wannan domin ya halakar da shi. Sannan ɓangare na biyu a gurguje, ba zai taɓa yiwuwa a ga annabi ƙuru-ƙuru a waje ba. Ganin da annabi ya magana mafarki ne. Annabi ba zai fito ƙuru-ƙuru kai da shi kuyi magana ba, kamar yadda waccan yarinyar da ta bayyana a Kaduna, da wacce ta bayyana a Nijar, da wacce ta bayyana a Kano, kuma wai kullum sai mata. Ku maza ba ku ga annabi ba. Yanzu duk shaka-shakan nan da suke ta yaɗa sunna, har yanzu ba wanda ya ce mana ya ga annabi ya ce masa ayi kaza. Dan me sai waɗancan? Kun ga a ciki akwai ciwa-ciwa. Saboda haka wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Amma ganin annabi gaskiya ne a mafarki in an gan shi a kan sikelin nan guda bakwai: siratun nabi qabla al-ba'sati, siratun nabi ba'da al-ba'sati, aqwalun nabi, af'alun nabi, taqriratun nabi, sifatun nabi al-khalqiyya, sifatun nabi al-khuluqiyya. In ya cika wannan sharaɗin da yadda yake a rubuce, ka gan shi a mafarki, annabi ne. To zai iya wani mutum ya bayyana a fili ya ce shi annabi ne? Babu. Malamai suka ce inda annabi zai bayyana a fili, akwai abubuwa guda 10 da suka faru a musulunci wanda ya kamata a ce ya bayyana ya warware su. Na farko, an ma yi saɓani akan mutuwarsa. Wasu habbai suka ce ya rasu, wasu suka ce bai rasu ba. Aka yi ta jayayya har da sai da Sayyidina Abubakar ya zo ya buɗe fuskarsa ya ce ɗifta hayyan wa mayyitan, innaka mayyitun wa innahu mayyitun wa ma Muhammadun
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Wa ma ja'alna li basharin
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت إنك ميت وإنهم ميتون.
innaka mayyitun. Waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanto da su Sayyidina Abubakar ya kwantarwa da Sayyidina Umar hankali. Ya ce ayyuhan nas man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. To kun ga da sai annabi ya ce to ku daina ma rigima, ganin rana tashi kawai. Sannan na biyu aka yi saɓanin ma a yi masa wanka da tufafinsa ko ku a cire tufafin. Wasu suka ce a cire tufafinsa a yi wanka, suka ce a'a. Da zai bayyana a fili sai ce kai ku tsaya ku daina rigima, kawai ku min wanka da tufafina. Kaji na biyu. Na uku aka yi saɓani akan wa ma zai masa wankan, matansa ko danginsa. Matansa suna a shigo da shi mu wanke shi, danginsa suna mu za mu wanke shi. Aka rinjayi matan da Abbas da 'ya'yansa guda biyu, da Fadlu da Qusmu da Ali bin Abi Talib da kuma Usamatu bin Zaid, su ne suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanka. Kun ga anan da sai ya ce to kuma daina rigima kawai su wani su wanke ni. Kun ga hudu. Na biyar, a ina za a yi masa kabari? Aka yi saɓani. Wasu ka ce a mai da shi Maka a binne shi a mahaifarsa. Wasu ka ce a kai shi Baitul Maqdisi kusa da kabarin Annabi Ibrahim da ake zaton inda yake. Wasu ka ce a Madina. Ana ta saɓani sai da Sayyidina Abubakar ya ce na ji annabi ya ce a inda annabi ya rasu a nan ake binne shi. Shine aka binne shi a cikin ɗakin Nana Aisha. To da yana bayyana ƙarara da sai. Sannan na bakwai aka yi saɓani akan yaƙin waɗanda suka ƙi ba da zakka. Sayyidina Abubakar ya ce zan yaƙe su wallahi in suka hana ni igiyar da ake ɗaura ƙafar raƙumi da ita wacce suke ba annabi. Umar ya ce ya za ka yaƙe su bayan sun ce la ilaha illallah? Ya ce wanda ya raba tsakanin sallah da zakka wallahi sai mun yaƙe shi. Wannan saɓanin da ya faru, in annabi yana sai ce tashi ce to kai ka ku yaƙe su ko ku yaƙe su. Kun ji dalili na bakwai. Na takwas, wajen jam'ul Qur'an. Aka zo za a yi jam'ul Qur'an, wasu na ga lokaci yayi da za a tattara Qur'ani, ga ƙurra ga kutab. Kutab sun haddace, sun rubuta, sun rubuta, sun haddace, sun sha fari. Waɗannan kuma gangaraye ne, hadda tana nan, kalma ɗaya ba za ta fita ba. In kai kuskuren kalma ɗaya sai sun gyara maka a cikin Alƙur'ani. Aka ce to a haɗa kwamiti ƙarƙashin Zaidu bin Sabit domin a rubuta Alƙur'ani. Sayyidina Umar yana ga lokaci bai ba, aka yi ta saɓani, ƙarshe aka dawo kan ra'ayin da Sayyidina Abubakar ya gani. To wannan ra'ayin da Umar ya kawo aka samu saɓani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi ya fito a Najeriya, a Nijar, a Zaria, a Kano, a Nijar, ga wata budurwa yanin baka mummuna ta ce yarsa ce, da sai ya bayyana kawai ya raba wannan matsalar. Na tara, an samu saɓani tsakanin sahabbai hatta kai aka yaƙin Jamal, wanda aka rasa waye kashe Usman. Wannan ya liƙa ma wannan, wannan ya liƙa ma wannan, wannan ya liƙa ma wannan, hatta kai munafukai suka yi amfani da wannan saɓani suka tada hautsini suka kashe Sayyidina Usman, aka rasa wanda ya kashe shi, aka yi ta rigima. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyana ga wani a fili, to a nan ya kamata ya bayyana don kan al'umma su ta yi kashe-kashe. Sai da aka kashe mutane sahabbai da tabi'ai sama da 10,000. Da annabi sai ya bayyana ya raba wannan rigimar, ce kai a daina wannan rigimar, Wane ne kashe Usman, ko kuma ku zauna lafiya, shikenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya koma ga Allah. Abin da ya gaya mana abu ɗaya ne tak, ya ce duk mutumin da ya min sallama ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, Allah zai dawo min da raina in amsa masa sallamarsa.
Na'am.
Iya abin da aka sani kenan. Amma ya tashi ya taho Najeriya, ya tafi Nijar, ya tsallake duk manyan malaman Nijar, ya tafi gidan wata yarinya, ya je ya ce mata ita ce yarsa, ya tsallaka Kano, duk ya tsallake shehin nan da malaman da waye, ya tafi gidan wata yarinya a can cikin wani ƙauye cikin ƙazanta, ya fita ya ce to wannan yarinya kaɗai ce za ta gan shi kuma ta wa mutane bayani, ita ba malama ba, ita ba mai hankali ba, ita ba mai nutsuwa ba, ita ba mai karatu ba, kuma Annabi ya ɗora mata nauyi wai ta gaya mana. Dan Allah ku auna wannan da hankali. Saboda haka wannan ji ka san ƙarya ne. Abu na 10, an samu saɓani tsakanin lokacin Mu'awiya da lokacin Sayyidina Ali, wanda ya tafi har lokacin Sayyidina Husaini. Husaini zai fita zuwa Karbala, sahabbai da yawa sun hana shi saboda ya yaudaru da kalmomi da wasiƙu da Shi'a suka dinga rubuto masa. Ya yadda ya tafi ya ɗebi iyalan manzon Allah duka ya kama hanya da su, wanda sakamakon haka Zayyad gwamnan Kufa ya musu ta'addanci. Da Annabi yana bayyana a nan zai bayyana ya tara Husaini, ce kai gurin nan da zaka za a kakkashe ku, kakkuje.
Gaskiya.
To amma ga manya-manya abubuwa sun faru a musulunci wanda sun fi 100, na kawo muku 10 ne a matsayin misali, wanda ya kamata a ce Annabi ya bayyana inda zai bayyana. Su da wannan ya nuna ƙarya ne, cuwa-cuwa ce, damfara ce, ko ba za mu taɓa karɓa ba. Wani mutum ya zo mana da wani saƙo ya ce wai Annabi ne ya bashi ya ce ya gaya mana. In ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake, ya ce a riƙe kitabu da sunna a yi watsi da bida'a, to wannan dama ko baka faɗa ba haka Annabi yake faɗa. So da haka mun sai mu gamsu mu ce mun yadda. Amma in ka zo da wani abin da ba haka Annabi yake ba, ba haka tafarkinsa yake ba, ba haka sunna ta kawo ba, to mun watsan maka. Ko salati ne, ko addu'a ce, ko sallah ce, ko nafila ce, ko zikiri ne, ko menene, in dai ba yadda Annabi ya koyar ba, wannan abin an yi watsi da shi. Yasa mutane za su ga duk wata siga ta salati muke watsi da ita in ba wacce Annabi ya ba. Ba wai da kalmomin cikin abin muke rigima ba. Mun taɓa tattaunawa da wani akan kalmar salatul fati.
Na'am.
Sai karanto min ita ya ce malam me illa a cikin nan? Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne, abu biyu ne matsalar. Na ɗaya da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu da aka ce karanta ta yafi ƙur'ani 6,000. Duk wanda ya yarda da wannan wallahi ba musulmi ba ne. Yanzu da aka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi idan aka jona shi ga wahayi, ka ce wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan Annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan Annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka ƙi yadda? In baka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan? Sannan Ƙur'ani shi kaɗai ne maganar Allah a duniya, kuma yadda Allah yake haka maganarsa take. Yadda ba wanda ya fi Allah, to ko ba wanda ya fi maganar Allah. Yadda ba kama ga Allah, to ba kama ga maganar Allah. Yadda Allah yake maɗaukaki, haka maganarsa take maɗaukakiya. Ƙur'ani ba za ka gane illar da aka yi a nan ba sai ka ɗauki kwanakin shekara ka saka shi akan wannan adadin. 1000, in an ce 1000 to shekara 3 kenan. Idan za ka karanta Alƙur'ani kullum sai ka shekara 3 cir za ka karanta shi sau 1000. Kaga ba za ka karanta Ƙur'ani 6,000 ba sai ka shekara nawa kana sauka kullum. Uku uku sau shida nawa? Uku sau shida Shekara 18 shi muke kira 6334 system a Najeriya, wanda ɗalibi yake shekara 6 a firamare, 6 a sakandare, 4 a university, sai a bashi digiri. To sai ka shekara 18 kullum ka sauke ƙur'ani izo 60, sannan wai za ka kamo wanda ya karanta Salatul Fatihi ƙafa ɗaya wanda ita ba ta kai sakan 10 ba. Ya za mu yadda da wannan? Ai ba zai yiwu ba. To kun ga inda matsalar mu take. Mu matsalar mu shine in ka kawo abin da ba Allah da manzansa suka faɗa ba mu yadda ba, kuma rashin yaddan mu ba shi da wani alaka. Saboda haka wannan a taƙaice shine mu san wannan sikeli na ganin annabi. Allah ya sa mu bi annabi sau da ƙafa, aƙidarsa ta zama irin tamu, ibadarsa irin tamu, mu'amalarsa, zamantakewa. Allah kuma ya raya mu akan sunnarsa, ya kashe mu akan sunnarsa, ya rayu mu akan sunnarsa, ya aiwatar da mu wajen yada sunnarsa da kare ta. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ake binta gida-gida ana neman abin nan, ta bayyana a Nijar kuma an tura wa mutane WhatsApp ɗinta. To kaga malam ya nuna mana cewa maƙaryaciya ce, yadda damfara ce. ‘Ya'yan manzo Allah dai sun daɗe da rasuwa. Allah Ubangiji shi kyauta. Kafin babban malamin da zai gabatar da karatu na ƙarshe, ga waɗansu zaɓaɓɓun kasa-kasai da masu sayar da kaset suka ce a tallata muku. Akwai Tsoho Ya Yi Maja da 'Yan Shi'a. Wataƙila ba za ku gane wannan Hausan, tsoho ya yi maja da 'yan Shi'a ba. To, 'yan Shi'a dai kun san su. Shi ma dai tsoho mai alkyabba babu guga, kun sha ji daga baki Malam Kabiru Gombe. Abinda ake nufi da maja, ya bar ɗariƙansa ya shiga Shi'a. In kana so ka gane wannan bayanin, to ka sai kasa ɗin nan ka sha labari. Waɗannan kasa-kasai akwai Hallaka da Dalilin Hallaka na babban malami da ya sauka yanzu, Malam Aminu Daurawa. Ga sunan dai a hannuna. Idan akwai masu sha'awa sai su je wurin masu sai da kaset su je. Allah Ta'ala ya sa an dace. Insha Allah. Daga ƙarshe, kafin malam ya taso, shugaban 'yan turnuku na West Africa, Sheikh Abubakar Giro Argungu, yana da saƙonni da zai gabatar yanzu cikin yadda Allah. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manyan shugabanni da suke high table, yan uwa musulmi maza da mata da suke wannan yanki na Tetegu, Jamhuriyar Ghana, kuma yanki na Ghana, masu midiya, yan agaji, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna fata kun fahimci manufofin a Sheikh Muhammad Aminu Daurawa hafizahullah da hafizin Ƙur'ani ya taimaka mishi, Alaramma Muhammad Nasiru Salihu Gondo. Babban abin da muke so mutane su gane, bayan waɗannan sifofi duka, kamar yadda ya gaya muku, sifofin za su kai 100 ko sama da haka. Akwai lokaci kuma Lokacin da mutum ya zo duniya, duk wani wanda za a yi maka maganin shi, ya kamata ka san shi wani lokaci aka yi shi a duniya, wani lokaci aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimaka ma da kuma ƙabila kamar yadda ya yi bayani. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai buƙata da muka nema a madadin shugabannin Najeriya ga baki ɗaya da shugabanni na Ghana musamman, domin mu kiri sunayen wasu daga cikin waɗanda Allah ya yassare masu ba da dukiyarsu domin addinin Allah ya ci gaba, har wannan ƙungiya Ahli Sunna wal Jama'a a Jamhuriyar Ghana, Allah ya kai mu inda ya kai mu yanzu. Muna sake kiran waɗanda ba mu ambata sunayensu ba, da wanda ma yana da ƙoƙari ba mu san shi ba, Allah da ya san shi. Don haka bayan addu'anmu ga malamai wanda su ne ƙashin gadon bayan ci gaban musulunci a kowace ƙasa ta hanyar ba da ilimi, musamman irin su Sheikh Umar da su Sheikh Sanusi, Sheikh Muhammad Umar Ashama, Sheikh Bashir Yando da sauran malamai waɗanda suna da yawa. Akwai wasu ɓangaren kumashi irin su Sheikh Kamil da marigayi Sheikh Taufik, Allah ya ji kansa. Waɗannan malamai da almajiransu su ne ƙashin gadon bayan dukkan wata nasara da aka samu wurin ba da ilimi. Allah ya saka muku da alheri. Akwai ɓangaren da ya shafi 'yan agaji, su ma sun yi ƙoƙari domin su suke ba da rayuwarsu ma ga baki ɗaya, wasunsu ma 'yan kasuwa ne, irin su Alhaji Alhussein wanda yake yana Najeriya yanzu, irin su Alhaji Ibrahim Disfila, Alhaji Yakub da sauran tajirai dai waɗanda sun yadda su ba da arzikinsu kuma su ba da jikinsu a agaji. Maimakon ku gansu zazzaune, ga sunan tsaitsaye, kuma suna wani da kaga gida ne kai kayi mamaki yadda yake agaji. To Allah ya saka musu da alkhairi, manya da ƙanana. Ɓangaren tajirai, Allah Ramma Ahmad Suleiman, musamman Alhaji Alado Abdurrahman bin Auf, Allah shi ƙara yadda da shi. Babu shakka zuri'an shi ga son taimaka ma musulunci ba su ƙare ba. Abinda Alhaji Alado ni mamaki ya ishe ni, amma ba mamaki ga ikon Allah. Muna ba iyalin shi haƙuri da zuri'ansa, yadda Allah ya sami shi ruhin musulunci, to da shi da su da iyaye duka da mu, Allah ya gina mana gida a cikin gidan aljanna. Duk ƙoƙarin da aka yi mun je mun gani, Ubangiji Allah ya cika muku alƙawali, Allah ya cika mishi alƙawali, Allah ya masa albarka, Allah ya wa dukiyan shi albarka. Akwai Alhaji Mai Hau, ɗazu ya zo ya kawo mana ziyara, ya hau hanyar shiga aljanna. Ya yi amfani da dukiyar shi wanga lokaci da dukiya take da ciyo, amma yana amfani da arzikin shi don ɗaukakan musulunci. To Allah ya mishi albarka, Allah shi mazuri'an shi da iyalin shi da iyayen shi albarka, Allah shi wa dukiyan shi albarka. Na uku akwai Alhaji Muhammad Sani Mega, wanda shi ɗan uwa ne shi ma Jarumi wanda suna amfani da dukiyar shi, ya yi amfani da dukiyar shi da arzikinsa a madadin Najeriya da ni da Ghana, ƙasar Ghana gabaki ɗaya, ahli sunna wal jama'a, mazanmu da matanmu, muna gode maku. Alhaji Muhammad Thani, Allah ya maka albarka, Allah ya wa dukiyanka albarka, Allah ya wa iyali da zuriya albarka. Na biyar akwai Alhaji Yunus, chairman, shi al-ma'aruf la yu'arraf, wanda yake sananne, bai buƙatar sai an yi mai an gabatar da shi ko an yi masa wani bayani, wanda an yi shekaru da yawa ana ta ci ba a canye ba. To Ubangiji Allah ya ƙara yalwata arzikin, Allah ya mishi albarka, Allah ya wa iyalin shi albarka, Allah ya wa dukiyansa albarka. Muna fata Allah ya gode da kanshi. Sannan akwai Alhaji Isa mai masaukinmu, bawan Allah, in ka gan shi a gani a rena. Na ce Alhaji Isa, tsakani da Allah, in ba don ikon Allah ba, kai da baka wuce a taushe ka ba. To Allah ya mashi albarka, Allah shi wa iyali shi albarka da zuri'ansa, Allah ya wa dukiyansa albarka. Na'am. Akwai Alhaji Adamu, shi ma yana cikin waɗanda suke tallafa ma musulunci, duk da ba mu rubuta laƙanin shi ba, don laƙanin ya faɗi gare shi. To Allah ya mishi albarka, Allah ya wa dukiyan shi albarka da iyalinsa. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Dispila. Alhaji Ibrahim Dispila, Malam Ahmad Koko ce in kan matsa mi zai ɗauke ka in jefa ka. Amma in yadda ya je gidan shi, sai wani ya zo ya ce mai, "Kai, me sunanka?" Ya ce ashe Alhaji Ibrahim Dispila babbana. Allah ya mishi albarka da iyalin shi da zuri'ansa da dukiyansa. Akwai Alhaji Yunusa Abijan, Abuja. Alhaji Yunus, bawan Allah, Allah ya masa albarka da shi da iyalin shi da dukiyan duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Abdulwahab, babu shakka yana cikin mutanen da suka a cikin ikon Allah suka ingiza wannan ƙungiya ta kai inda ta kai a yanzu da dukiyarsu. Allah ya mashi albarka da iyalin shi da dukiyansa da iyayensa. Akwai Alhaji Dawud, jazakumullahu khair. Allah shi ma Alhaji Dawud albarka, Allah shi ma dukiyarsa da iyalinsa da zuri'ansa albarka. Wallahi, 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 tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rayuwan shi, in ya ce ma Allah ya jeho tirelar dola, sai a jeho, amma bai ce ba. Miƙewa yake cikin mutane ya ce, "Man dalladhi yuqridullaha qardan hasana?" Wane ne zai bai wa Allah rance, rance mai kyau, Ubangiji ya ninka ya biya shi? Sai ka ga jikinsu na rawa saboda an ambaci Allah. Kamar yadda kuka yi jiya tare da Sheikh Bashir Yando, ya ɗebo kuɗin da yawa, shi fara tun da miliyan 2, amma haka bayan Allah suke ta ba da gudunmuwa. Wannan addini da kuka gani, Yahudawa ba za su zo su ba da gudunmuwa don a gina shi ba, Nasara ba za su zo su ba da gudunmuwa don a gina shi ba, ko yana yiwuwa? Shi'a na ba da dukiyarsu don sunna a gina sunna? Jigajigan bid'a suna cire dukiyarsu su bai don ku kafa aƙidar ahli sunna wal jama'a? Babu mai iya ba da dukiyar shi sai wanda Allah ya sani mun shaide shi da imani. Allah ya kuma ya shaide shi da imani. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Saboda yanayin akwai kilomita 7 tsakanin nan da Ankara, shi yasa muka ga ya kamata mu ba Malam Sanusi don ya kira wannan aboki nawa. Wallahi kunyi shi nake yi, in ba lalura ba magana gaban sakatare ba na iyawa, domin tun mai ganduna da rai da Imamu Ikara, Allah ya ji kansu, da su Dr. Alhassan Sa'id Da Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, Allah ya yahe masu, da sauran malaman ahli sunna irin su Sheikh Ismail Idris, duk waɗanda muka yi ƙungiyar nan da su, ba mu taɓa samun mutum wanda Allah ya ba kwarjini, ya ba shi farin jini ga mutane, amma kuma yake mutunta mu mutunci na ƙarshe, ba mu taɓa samun irin Sheikh Kabiru Gombe ba. Kunya ma muke ji wallahi, kunya. Don haka yasa sai dai mu yi shiru, in ya ce a yi, a yi, in ya yi shiru mu ƙyale, don da mun ce gawa da za a yi, sai ya kama bakin shi ya ƙyale. Wallahi in ka ga ya yi magana, sai in abin ya saba ma shari'a, kuma cikin hikima, ba irin mu da za mu zo ce, "Kai, me yasa kai haka?" Mu shaf shaf. Don in mun ka je mitin, kusa gare ni yake zama, da na tashi na ce, "Kai, ba a yi," sai ce, "Mai gida, ai ka ga wanga abu." Kafin an jima ya lallashe ni, na dawo na zauna. Wallahi Allah ya masa albarka. Da wani malami ne ba mai hali irin nashi ba, jiya da muka ce ba zai yi wa'azi ba, da ko ga huskan shi za mu gani. Amma haka ya ta murna, ya ce, "Mai gida, yana ta jin daɗi." To Allah ya baka aljanna, amma in shiga gaba da jama'a. Kogo man Sanusi, bismillah, a gabatar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.